Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina kuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen
Kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sir.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
Wannan ai API CH ne. Na injin diesel ne.
API SN, SM, SN na motoci masu injin fetur ne. API CH na motoci masu injin diesel ne. Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Ai in ka bar da tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi wannan.
Ah, ina mai naman yake ne? Lallai Sa'adu, yau Allah ya tona asirinka. Dama abin da mutane suke faɗa akan ka gaskiya ne?
Wannan matsalar fa ke kika haifar da ita. Sai buni buni ki ce mun ba kya son ƙanshin fulawa. Kin saba da cin mummuki, ni kuma na saba da cin Rufaida Special Bread.
Kai, ƙanshin gurin nan yayi min.
To ai ƙanshin Rufaida Special Bread ke. Mijin nan naki shi ma special. Daga yau ke ma kin zama special.
Gaskiya ne, to don haka ni ma a bani biredin Rufaida Special Bread domin ɗan baba yana matuƙar buƙatar shi.
Au Allah.
To alhamdulillah. Yawwa. To shi ma ɗan baba daga yau ya zama special.
To wuce mu je. Kai kaɗai za ka ci.
Daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo. Rufaida bread less special, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Ne? Masha Allah, sai da kai madugu nawa. Irin wannan ƙoƙari haka sai lailaye mun guri kake kana gyare shi.
Ai abin ne, gashi ne dai ana ta dai.
Ka san Allah, haka da na je gidan Shafa na ga gidan nan taɗal taɗal lalai lalai, ta gyara nan, ta wanke nan, ta goge nan, kai yanda ka san zaka yada loma to ka ɗauka ka ci. Ba fa ta barin tsinke ya gifta ta baki ta gabanta sai ta gyara sai ta ɗauke shi. Haka nake son gidana. Ita da gidanta ma bai kai nawa kyau ba, mijinta bai kai nawa wadata ba take wannan gyaran, ballantana ni a gidan nan. Ai haka za a yi.
Alhamdulillah Zinaru. Na ji daɗi wallahi da kika faɗa haka. Na gode wa Allah tunda dai kin ga kin je kin yi course. To kin ga alhamdulillah abin ya zo da sauƙi. Sai ki zo kin ga yanda kika ga tana yi, kin ga kima sai ki aiwatar.
Ni zan yi ko kai za ka yi?
Ki yi mana, baki kika je kika gano ba?
Ce maka aka yi na je in gani ne don na zo na yi? Wai dan Allah me yasa maza ba ku da tausayi ne? Ya za a yi in ciki in goyo, sannan a raini ɗan, sannan kuma in zo maka aikin tsakar gida? Haba dan Allah. Kai kanka aka ce ka sa a ma'auni ai ka taimaka. Ai wannan aikin da na je na gani ya burge ni, na gano ne don in zo in ɗora ka akai ka dinga yi.
To shikenan. Abin da nake so da ke, tunda dai din ni ba zan je in gano ba. To kawai kin ga alhamdulillah tunda akwai wadata. Ya kamata kawai a samu 'yan aiki ba ma ɗaya ba ƙwaya biyu, ni sai in dinga biya ai.
Yar A ina?
aiki. A gidana.
Hey, wannan dai tatsuniya kake ka gama in ce ƙurin ƙus. Ni zan kawo 'yar aiki a cikin gidana? Ce maka ne da na je na ga ita ma tana da 'yar aiki? Ko ita da na je na ga gidan ya burge ni ba 'yar aiki ce take yi ba. Don haka yanzu ma a nan gidan kai ne za ka yi. Wai tsaya, za ka yi ne ko kuma ba za ka yi ba?
Hmm?
Eh, za ka yi ne ko ba za ka yi ba?
Zan yi.
Sai a ci gaba da yi. Ni zan ɗauko 'yar aiki, tana tafiya kana binta da kallo, hauka nake. Tana tafiya tana juyi kana binta da kallo. A ci gaba da shara da goge-goge.
Ɗan rangwamen gata ai sai a samu.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Salman, ai na ƙaraso.
Ai ni na gama yin fushi, kawai fitowa ne zan tafi. Haba.
Ni Salmanu ba ka min uzuri, kai ba ka gane dalili. Tun da ka ganna aka a kwana ina ta yaki, ai ka san akwai dalili.
Wani irin uzuri zan ma? Kawai shikenan saboda ka sami yarinya ta saka a gaba tana ta ma fari, sai ka je ka miƙe kafa ka bar ni nan duk jama'a an ɗaɗe an bar ni ina jira.
Me ne wani fari? A baki take min ba fari ba. Kai baka gane, kai baka san don garin ba tunda ka ji ina ta ce maka gani nan gani nan, sanda kake kira na ma ina cikin ɗakin girki.
A ban gane ɗakin girki, me ya haɗa kan ɗakin girki?
Wani abin ne kai ni ina ta ƙoƙari na gaya maka gashi gashi, kuma ita ina fitowa ta sake tsaye da ni a ce wannan a ce wannan aiwa aiwa da sauransu.
Wannan fa duk alaye ne kawai, kana can soyayya ta yi daɗi ni ka shanya ni. Tuntuni da yanzu mun je mun yi abin da za mu yi.
Na ga dai gaisuwa ba ta riba, in shi nan da shekara ɗaya muka je ba matsala ba ne, yanzu dai baka kira zo ba zuwa za mu yi gaba ɗaya.
To wai me matsalar ne, me yake riƙe ka a gidan nan? Ya kamata in
Matsaloli kaca kaca ni kawai yanzu ina ragowa abokan tafiya.
Duk ba sun tafi, ni kaɗai ya saboda kai na tsaya jira.
To ai ni na zaci meeting point aka canza da na ga ban gansu a nan ba.
Wani meeting point? Za a yi ta jiran mu ne? Me matsala ko da matsala a gidan ne?
A'a, mu je ai za akwai matsaloli rututu kuwa. Rututu zan mu je mun hanya zan gaya maka. Mu je
A hanya cikin jama'a kuma mun haɗu da su ai ka gaya min tun yanzu in ta magancewa ce a magance.
Mu je mu dawo sai mu zauna mu magana nan a nitse, za ka fahimci abin da yake wa dan yanzu kai na ga a kwana kake ba fahimta ta za ka yi ba.
Gaskiya hankali
Ba za ka gane me yake faruwa ba. Yanzu dai mu je, akwai abin hawan da za mu hau mu tafi.
Ba matsala, mu je mu je.
Akwai wanda a bari in gaya maka gaskiya, ni ban da ko sisi ne. Shine dalili na shi sa bana so mu tafi a zo ana cewa gashi gashi in ka
Sai da taima tas kenan ka fito. Mu je mu je ba za a rasa ba, mu je mu je.
Yanzu dai akwai da mu je?
Na ci na sha na ƙoshi, yanzu ko me za a yi a yi.
Yanzu za ki ga me za a yi, bakar munafuka. Yanzu za ki yi me za a yi. Yanzu ko za a yi abin da za a yi hoila. Ni za ki dinga yana wa magana kina wa habaici a cikin gidana? Ni za ki dinga wa habaici?
Hajiya, ni na faru.
To yanzu zan tabbatar miki da ni da ke wake zaman wani a cikin gidan nan. Wannan mijin nawa Ayuba, ke ce yake aure ko kuma ni yake aure?
Hajiya, na ga wai kina so na ɗan gaban goshin kina shine na baya abinci ya ce ba ki ga yadda shi.
Oh, cewa ne ki taya ni san shi. Ki taya ni san shi munafuka?
A'a.
Hajiya, ai ana zaune da ni da ke an zama abu guda, ai ƙara a bashi shi ci shi koshi.
Okay, Huwaila, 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 zan kawo ƙarshen rashin kunya ki a gidan nan wallahi. Wallahi sai kin bar gidan nan. Hadimin Nisa'u zan kira ya canzo min wata. Ke ko wallahi sai kin koma ƙauye ku dan ba zan iya gidan nan.
Dan Allah Hajiya, ki rufa min asiri, ban iya zaman Sokoto yanzu.
In kin tafi can ki mutu. In kin tafi can ki mutu tunda munafurcin ki ya hana ki zauna ki ci arziki. Kin fi san sana'ata a gidan nan. Kin san me nake, content creator ce ni. Amma ki zauna ban bashi abinci ba, ki bashi abinci ya kama hanya ya fita, ki gaya min da wa zan yi recording din. Da wa zan yi?
Yi hankuri Hajiya, haka ba ta ƙara faruwa. Na ga mun zama abu guda da ni da ke da shi.
Munafuka. Kuma wallahi sai ki bar gidan nan, ba ki ƙara kwana a cikin gidan nan, na faɗa miki ke.
Wa za ki kora? Kai, ya matar ga maciya amana ta ma. Kaka ki kore ni in ta ina. Ai yanzu da ni da ke da mijinki mun zama abu guda. Muna nan cikin gidan gada, duk bala'in da zan yi da shiga da hice babu inda zani na sai na yi. Kai, baki san wa huwa labar huwa miki asiri annan ina yi. Babu inda zani zan shiga in hita ba da mijinki ya gamsu da ni ba. Chas, yanzu na fara zaman gida. Kuma arziki yanzu mun ka fara dangwala ta. Ran gama yau abin ga zan dafawa. Ki ce ki koran? Ke? Kai mata ko tona min asiri ta ƙoƙarin yiwuwa. Bastin ne kashe aure. Ni kenan.
Gaskiya, gaskiya Ayuba, ni ban yarda da kai.
Yanzu Salmanu, in ɓata lokaci ina taimaka zazzaga bayanai kuma duka ce da ni ba ma daidai ba ne ba, ƙarya ma nake maka kenan.
Yanzu Ayuba, duka duka yaushe aka yi auren nan? Yarinya ta gyara ka, kai tsaf, ka shar da kai, da haka kake? Yanzu fa da muka shiga cikin jama'a kowa ya ganka ta yake a'a an guka sha ƙarshe shar da kai.
Tunda dama mutane ba su san dawan garin ba, ai dole su ce min haka. Ni kadai na san a cikin azabar da nake ciki, kuma gashi kai na gaya maka, amma na gani ma kake ma ka tafi wani guri na daban. Wannan yarinyar da kake gani kake rainawa, ka ganta dai aka simi simi, ana ganin ta salin alin da ita kamar ba za a sa mata hannu a baki ta ciza ba. In ka ga yadda take addaba ta a cikin gidan nan, ni kadai na san halin da nake ciki. Abinci fa sai ta gana ma nake ci a cikin gidan nan, amma kuna na gana wani na shar shar, ina wani shariki.
Ayuba, guda nawa take yarinyar? Duka da zaka ce tana sarrafa ka haka tiƙeƙe da kai, yarinyar da bata muka yi balla ita ba. Kawai ni abin da na fuskanta a harkar nan, dama fa can da ƙyar muka lallaba ka kai auren nan. Ni ban sani ba ma ko aljanu ne suka aure ka. Kake so yanzu ka je ka turguɗe auren ka dawo da. Dan Allah dan Annabi ka lallaba auren nan, shi aure lallabawa ake. Yarinya mutuniyar kirki tana kula da kai abin nan, amma kawai ka zo kana ƙorafi.
To gaskiya ne, tunda na lura kai ba za ka fahimce ni ba. To abin da za a yi, zan gaya uwata, zan je in gaya mata ga halin da nake ciki, ta za ta iya fahimta ta, tunda kai ba za ka gane ni ba.
Ayuba, me za ka gaya umma?
Ga mata halin da nake ciki man, tunda kai ka yadda.
Yanzu kai saboda rashin ta ido sai ka ɗauki jiki gode-gode da kai ka ce ka kai ƙarar matarka? Duk yaushe aka yi auren? Ita bata kai ƙarar ka ba sai ka je ka fara kai ƙararta? Wannan ai abin kunya ne, dan Allah kar ka ba mu kunya. Yanzu umma in ka je mata da wannan abu ai sai ka ɗaga mata hankali.
Kaga, ke zuba ni kuɗin mota kan in wuce.
Eh?
Eh.
Abin da ne kuma ai lada ya isa haka. Duk sagarabtun nan da muka yi ba ni ne ta abin nan ba.
Yanzu dai ba za ka bani ba.
Ni yanzu na san yarinyar ne yadda take son ka take kula da kai, wata ilma sai da ta ci kuma aljihunka. Yarinya mutuniyar kirki, Allah ya mata albarka, tana ƙoƙari wallahi.
Ni kuma Allah ya mame.
Ah, kai ma ka nemi albarkan mana.
Kaga, tunda kai ba za ka fahimce ni ba, bari in je. Assalamu alaikum.
A gaida amaryar. Kafin mu zo cin girkin amarya. Cin shegen ƙorafi daga yin aure ka zo ka fara mita. Ka sami yarinya falleliya tana tattala ka.
Hajiya ta, kina ba su mamaki. Kin san Allah kullum sai na shiga page ɗinki na duba. Kin ga wayan da kuke trending a duniyan nan?
Allah.
Wallahi. Kin san Allah kullum sai na shiga page ɗinku na kalle ku, ni da kaina da na san ki nishaɗi kike bani, ina ga wa'inda ba ku sani ba.
To menene? Ai wannan trending ɗin ma ai tukunna. Ba a gaba mai zami ma nan ma gaba ba. Domin kin san me, kika samu wanda yake baki haɗin kai, auren gaba ɗaya ba wani abu ba ne. Ki samu wanda zai baki haɗin kai sai abin da kuka ga dama za ku yi.
Wallahi kam da yaka ne. To amma ni gaskiya ko kin san wani abu? Idan irin mijinki ne babu wanda zai ji ɗarɗarɗin a ransa in yayi aure, amma kin san mazan nan yanzu wallahi ni tsoron auren nake, amma idan na ganki sai in ji ina son in auren har cikin zuciyata wallahi.
A'a.
Ki daina tsorata. Ki daina tsorata a harkar rijalu, ba a wannan. Kar ki tsorata, ki tsaya da kafarki. Kin ga wannan abun? Kin ganta? To babu abin da na taba, to haka nake ganin aure.
Allah.
Babu wani tashin hankali, ba wani masifa, babu wani rudani a cikinta. Kina auro dan mutane, ya auro ki ya kawo ki gida. Ki ga yanayin shi ke ba irin yadda kike tsammani ba ne, sai ta mishi hanya. Ba wai ya tafi ba, a'a, sai tashi. Yadda ya zauna fa a gidan maman shi fa daban da yadda zai zauna da ke.
To ai kin san wani abu, dole fa sai ka samu mai sauƙin kai irin mijinki. Idan ba mai sauƙin kai ka samu ba, sai ya ce raini ya shiga tsakaninku, ai da ba haka kike min ba, kin san halin mazan yanzu.
Kai, duk ba za a kai ga wannan ba, kina zaune in kin san hannunki hajiya ta zaki juya shi. Wallahi.
Amin dai, sai ki ci gaba da taya ni addu'a Allah ya bani miji irin naki.
Amin, amin ya Allah, amin. Dan Allah ki fito da miji ki aure.
To Allah ya bani. Ai addu'a ce Allah ya bani, amma fa kuna trending. Wallahi kuna trending. Kuna ba su mamaki, kuna bani ni kaina mamaki.
Wallahi ki ko dinga zuwa dan zai amfane ki, zaki ci riba sosai. Ki dai ki yi haƙuri, ki yafe min. Muna ta hira na saka ki a gaba sai zance muke yi, ban baki ruwa kin sha ba.
Ƙawata, ai shimfiɗar fuska ta fita tabarma, wallahi ba komai, ni na gode a hakan ma.
A'a, ai ke ma kin san ba zai yiwu ba, dole ne sai kin sha ruwa a gidan nan. Ki zo gidan Ayuba ki ce baki sha ruwa ba.
Ai fa dai gidan masoya. Kuma dai Allah ka ba mu mazaje na gari.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Har ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijin ke ke burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Fatiha! Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
Lantana. A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida Yogurt, Rufaida Rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah, abin da kake baka kyautawa. Saboda Allah da Annabi, ina nan ina jiran ka, ka tattare komai a gun mace, ni ka zo ka dan bani abin da ya kamata amma ka ki. Haka ake rayuwa?
Umma, ni na rasa da wani yare zan miki bayani ki fahimce ni. Umma, ni kaɗai na san halin da nake ciki a rayuwar nan, ni ma ba daɗi nake ji ba. Da yake magana na tattare a gurinta, ni ma fa ba a san raina na tattare nake ta zauna a cikin gidan nan ba. Yarinyar nan zaman da nake a gida ba wai zama ne na daɗi ba. Wahalar da nake sha kawai Allah ne kaɗai ya sani. Ni fa nake komai a gidan nan, banda tirsasa da ta saka ni na yi abubuwa, ni komai na fa ya tsaya fa yanzu fa sai aikin ta nake yi. Ta sani wannan, ta sani wancan, ga ta da yar aiki a gida, amma dan iskanci ni ake saka nake yin komai. Da dai ba zan gaya miki ba, amma gwara ki san halin da nake ciki.
Ban gane aikin gida ka kake ba, ciki ne da ita to? Na san dai an ce mutum yana da ciki yana laulai baya iya komai, ciki ne da ita.
Wani ciki? Inda cikin ne ma da ita ai na samu sassauci, da na san cewa ga dalilin da yasa take ma haka. Ba wani ciki ba komai, ba abin da ta iya ta ci kawai ta je ta yi kasayar shikenan, amma kuma ba za ta yi komai ba sai ni zan ringa mata abubuwa. Takamata tana yin wani abun a cikin gidan.
Gaskiya ka ji tsoron Allah, wannan abun ba gaskiya ba ne, domin yarinyar nan ita take yin komai a cikin gidan nan, ɗawainiyar nan komai ita take. Saboda Allah ka zo ka ɗan bani kuɗi, ina da buƙata. Kaga za a yi anko, zan kai gudunmuwar biki, ga wani bashi can ana bi na, ina son in zo in biya, amma fi sabilillah ka zo ka ƙi ka bani, ka tattare komai a jikin mace saboda Allah.
Umma, in ina da kuɗin nan ai ba zan hana ki ba. Ni ba kuɗi gare ni ba. Ni kaɗai na sanya nake ji na. Wahalar rayuwar nan kawai fa dai ɗan sassaucin da nake samu ƙalilan ne kawai, dan dai na san kawai na samu sassauci a wani ɓangaren, amma ni fa ba daɗi nake ji ba.
Haba dan Allah dan Annabi, yanzu saboda Allah wa zai ganka tubarkalla masha Allah yanda kake ɗin nan alhajin bini ka ce baka da kuɗi, ƙarya kake min ɗan nan. A'a.
To umma, wannan ai godiyar Allah ce, salati nake yi. Kullum cikin salati nake, shi sa kika gani bulbul. Banda haka da ina zaki gani a daidai da yanzu babu rabi na.
Salati to ai tun ban haife ka ba ni nake salati, kuma ka ce min salati, kai dai kawai dai ka canja halinka, komai ka samu a goma mace kake kyarewa. Kai jama'a, wallahi dan haka da ya mace na haifa, da ya mace na haifa da yanzu na ji daɗi, duk abin da ta roro ta roro ni za ta kawowa, amma da ke namiji ne na haifa duniya shine duk abin da ka samu ita za ka kaiwa. Wallahi dan haka aka ce da ka haifi gwamna gwara ka haifi matar gwamna. Wace irin rayuwa ce wannan saboda Allah da Annabi?
Umma, ake ma salatin ne yasa aka ganki a kinan bulbul da ke, shi yasa kawai ni ma to kuma shi nake yi. Ki haƙuri. In Allah ya dan abubuwa suka sai ta ai zan dawo in zo in baki wani abu, ba ni da shi ne. Ni yanzu da kika gani nan yanzu kuɗin motar ma da zan koma gida yanzu babu shi a jikina. Na tunanin ma da nake ki bani kuma gashi kin bujuro da wasu abubuwa kin gani, kuma yanzu ta ina zan iya ga miki in ce ki bani kuɗin motar tafi.
Kuɗin motar da zaka karasa gida na abun kunya ku da yawa ke baka da tausayi. Saboda Allah yanzu ka zo ka dube ni ka ce in baka kuɗin mota, ka dube ka tubarkalla masha Allah, ka ɗauki ƙato 10 a wuyanka ka tafi da shi, amma tafi a kafa ka karasa gida a kafa, inda ina da shi sai in baka. A'a. Allah mai iko.
A'a. Zan wuce.
To a da shi kenan.
Zuwa goben Allah.
Allah ya kai mu.
An samu wani abu zan dawo insha Allah.
Kaga mutum har mutum tubarkalla masha Allah alhajin bini, amma ka ce mu baka da ko sisi fi sabilillah. Anya wannan abin na yaron nan kwana lafiya ne? Anya ba zan yi bincike akan ɗan nan ba kuwa? Kai jama'a.
Ai, za dai ki tafi, kin dai na ce dai dan wannan zaman da zaki yi maki dan wuni mun ma ba zaki wuni ba.
Amma ba na ce miki zan dawo in dinga ɗaukar kwas a wurinki ba?
A ki dawo fa. In gaya miki ki dawo tun wuri. Amma dai ki dinga kintatar lokacin da ya kamata ki zo min gida. Domin gaskiya ina da matsala guda ɗaya. In dai mijina na nan to ba a samun hankali na. Domin ba na son ran shi yana ɓaci, duk abin da yake so shi kaɗai nake so. Domin ni akan mijina zan iya komai wallahi.
Gaskiya na Hajiya, wallahi ƙara ki waɗa mata. Ina yini? Shi na kuma Hajiya ko ki waɗa mai ana wuri guda ba sai a ɗan dafa mata abinci ka ta ce an bata da yunwa. Ko ɗan lemon gana kama ta ai tana sha ko?
A'a, ba komai.
Ƙawata, za ki tafi gida ki.
Ina ki haɗu da ga kuma muna wuri guda kuma ban san ta taho ba. Halan baƙo ki abu ke kita. Ko ya shi ya gata.
Ƙawata ce.
Ƙauna kita?
Yawa ƙawata. Za ki tafi gida to shikenan, ba damuwa, sai an jima.
Amma kika ce min baki da aiki kuma ga ta na ganta.
Ai.
Ai wannan da ke gani ba ai aiki ba ce. Ba aiki take ba, kawai taimakon ta muke a cikin gidan nan. Wallahi nan wasu marayu ne a nan gurin, baban su ya rasu, suna nan da yawa burjik, suna ta yawace yawace. Kin san bebi da shegen tausayi. Shi duk inda ya ga taimako hankalinsa na kan gaba. Shine ya kama ya kawo ta. Yanzu ba abin da take sai ta ci, ta kwanta, ta sha, ba abin da take. Wannan flax din ma ban sanya aka yi ma kika ɗauko ba. Na ce ki daina fama da kayayyakin nauyi.
Eh.
Wallahi ba ta komai.
Tahiya zan yi ɗan tsaya in wuce ko. Ki gaida gidan naku.
To, gida zai je.
Muna haɗa kafaɗa jama'a.
To, ikon Allah.
Wallahi in ga miki ba ta komai, kawai samun waje ne sai dai ta kwanta ta yi bacci, ta ci kaji, ta ci duk abin da kika san ina ci wanda baby ke kawo min, ita ma tana ci.
Amma kin yi ƙoƙari. A ɗauko miki ya ta ma fi ki son gangam. Ki zauna da ita kuna goga kafaɗa da ita a gida.
A'a, kwantar da hankalinki. Wannan ki ganta wani burkata burkata da ita. Ta ina har za ta wani ƙwace miji? Ba ma na kawo komai domin barkicin gaya miki. Ni ba baby mallaki na ne ni kaɗai. Saboda iya biyayya ta kawai ya kanan ne shi.
To, irin wa'innan dai su suke ba da mamaki, amma ni dai Allah ya sani ni dai ba zan iya ba. Bari na wuce.
Ba damuwa, ni ma zan magance al'amarin a hankali. To, bye bye, a gaida gida. Ki gai min da mamanku.
Za ta ji.
Sannu.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Gaskiya na ji daɗin ganin ka.
Allah sarki.
Ni fans ɗin ku ce.
Okay.
Yanzu daga wurin ta nake, to kuma na ji daɗi kai ma da na ganka.
Allah sarki.
Yanda nake ganin ku dai a waya haka na ganka.
Eh, oh, Allah sarki, kina ganin mu a waya haka? Eh, gaskiya ne.
Gaskiya Shafa'atu ta yi dacen miji.
Allah sarki, to ba ka to na gode sosai. Mun gode, to mun gode ƙwarai.
Sai an jima.
To ki gaida gida. To madalla, ki gaida gida.
Gida ya ji.
Na ma ƙwace ta yi da can miji mana. Ta kama ɗan iska a gari tana ta masa. Ni abin yi da can matar ba.
Gaskiya yau kin yi masifar kyau.
Allah ko masoyi?
La haula wala quwwata illa. Ni fa shi sa gaba ɗayan yanzu hankali na ya tashi. Kawai buri na in aure ki in ganki an kai ki.
To me kake ci na baka na zuba? Da ka ce kul, za mu ce cas. Dama ai kai muke jira.
Kin sani, kin ga shi sa nake so ki ƙara mai da hankali kan shafin wannan Shafa da mijinta ɗan aljanna. Wannan farin da take yi, la haula wala quwwata.
To ai mu lokacin mu sai ya fi na Shafa, ka zuba ido ka gani masoyi.
Dan Allah.
Ai ka san na fi Shafa.
Wayo! Kai, wala ba za ki kashe ni ba. Sai da safe.
Huwaila. Huwaila.
Yanzu ke hajji, abin da ke min ke kyauta min dan ke baƙuwa, wai in to in girka abinci da ke da miji ke in rinka nika muku shi kuna turmu masa, wai ki to yanzu wai ki ce min wai ba ta aikin hori ba ta baki iyakar ta kwanci ana ɗauka ana ba ta tana ci. Ke min adalci tsakaninki da Allah.
Kai Allah sarkin baiwa da ɗaukaka. Wallahi Huwaila kin raina ni. Wallahi sallahi kin raina. Oh, shi yasa kika tashi bangaje ni. Saboda ni da gidana na faɗi abin da nake so. Kin ce kina ba mu ci da ni da mijina. Wa ke kawo ci da sha ɗin? Wa ke kawowa? A gidan nake tadda su. Duk abincin da na sa a bakina shi kike ci. In wata ya ɗauki albashi a baki saboda ke mara kunya ce, bakar mara kunya. Ki kalle ni ki ce wani nan wai ina miki ƙarya akai.
Amma kin san ai ƙarya zagin Allah. Yawwa, a dinga yi ana ɗan abin nan saboda sai a ji kunya a faɗi inda sai an ke faɗi an yayyafa miki ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa.
Inna lillahi Huwaila. Huwaila, kina faɗa ina faɗa Huwaila.
Ki take ƙarya inda zaki jin kunya ba ƙara to yanzu in miki wa'azi ki bari ba.
To ban san wa'azin. Huwaila, ba na son wa'azin, nace ba na so, ki tafi masallaci. Ban san wa'azin kuma wallahi tallahi Huwaila ina gaya miki ranta zan bigi bakin ki Huwaila a gidan nan. Bar ganin ki katuwa, wallahi tallahi karfa ce da ni, mugun ƙarfi ce da ni in gaya miki nan. Wallahi na fa shari'a. Har wai ni na yi magana dan na yi ƙaryar.
Dan wa'azin gana.
Nayi ƙaryar nace Huwaila, na yi ƙaryar, ki yi abin da zaki.
A'a, Allah ba ki haƙuri. Wai wa'azi na ne miki saboda a kiyaye dan gantsuwa.
Ban san wa'azin. Riƙe kayan ki je ki masallaci. In wa'azin kike ji je masallaci. Kuma wallahi wallahi baki isa ki hana ni yin abin da nake so in yi.
Da an yi abu ki ce.
Kai kuma daga ina kake?
Ina ka fita ka je, ina ka je tun ɗazu awa nawa baka cikin gidan nan?
Shafatu, wani irin daga ina? Sai ka ce kina min tambaya kamar kin aiki ɗanki ya je daɗe bai dawo ba.
To me marban kuɗa da gaya? Ka auro ni ina cikin gidan nan, kana nan a matsayin ɗana, ni ma kuma ina matsayin ƴarka, muna cikin gidan nan. Ina ka je? Ka je ka zauna har war haka baka dawo ba. Kuma ka san ga content nan Najeriya mu zami za a ɗora posting.
Daga gurin Salmanu nake, ko ba zan je ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma mene? Wannan busasshen mutumin har yanzu kana biye masa? Wannan mutumin da tarihi kwara idan mutum yayi zai iya faɗuwa? Kuna nan kana biye masa? Ina so in sani, wai ni da wannan mutumin menene matsayina da ni? A'a, ko dai kishiya na ne.
Ni na rasa wani irin tambayoyi ne wannan kike mun su Shafatu. Na ga dai Salmanu abokina ne, ke kuma matata ce, me haɗin kashi da fura?
Dama da kai aure an ce in kun yi aure ku dinga bin abokanai lungu da sako suna bin ku. An ce ni ce matarka, ni ce abokiyarka, ni ce aminiyarka, ni ce abokiyar tattaunawarka. Ta abin da kake son ka faɗa da shi mutumin ka zauna da ni mana ka faɗa.
Ya kike min haka? Ke bari in ga miki ba wanda ya sayar ban da abokanai na. Dole in je dubiya muka je.
To dubiyar baka ɗauka ta mu je dubiyar? Gawa gawa za a je dubawa?
To akan me zan su gobe kin tafi da ke dubiya? Kin san gurin su a maka je dubiyar? Kika san wa bai da lafiya?
Kai dai ka sani, ni yanzu duk ba ta wannan ba. Fitan da kai ɗazun nan, audience ɗina sun kalli fitarka. Yanzu kuma dole ne za a maida musu da reverse a nuna musu dawowarka. Ba alwala baka dawo ba, baka dawo ba. Ina ring light ɗina, baka dawo ba. Sai ka koma waje na ƙara zuƙo musu kai su ga ka dawo, kuma ka tabbatar mood ɗinka ya dawo daidai. Ka tabbatar mood ɗinka ya dawo daidai. Ka dinga focusing wannan sana'ar da muke ta content shine harkar cin abincin mu duka.
Ni gaba ɗaya na zama tsana. Gaba ɗaya ni kin mai da ni abun wasa shikenan sai dai a matsa ni kamar remote a danna ni a kan nan a kan can gurin. Ni ban iya tawa rayuwa ba, kawai sai abin da ke so zan yi. In ta ƙarya kullum.
Kar ka yi maga ta ya za a yi ka ci abinci.
Alhaji, sannu da zuwa.
Lafiya lahoila. Akwai abin ne?
A kawo ma yanzu.
A'a, ya za shi kan yanzu. Bari in gama da wannan matsalar tukunna sai zo in ci.
To, ina ciki.
Ka shirya?
Na shirya. Ban sa aikin mafi in banda ina samun kariya a nan da gaba ɗaya gidan nan ma gaba ɗaya ba zai zaune ba. A shirye nake. Na dawo.
Ƙarshen ƙurewar daɓe, girki a sa Dahir Kori. Uwar gida, mene zaɓin ki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene sirrin girkin ki?
Ni sirri na Dahir Kori.
Da me kika mallake mijinki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene ke gyara miyar ki?
Zaɓi na Dahir Kori. Daɗin da yake Dahir Kori ya fi dubu wane su ɗari. Ga albashir 'yan uwa mata, kar auce ku da Dahir Kori.
Amarya, in zaki soya ko farfesun ƙura ƙarya, ki ji ƙamshi na tashin ɗoya, da menene kika amfani?
Da farko in zan farfesu da Dahir Thyme zan fara. Sulalan nama har suya da Dahir Thyme nake zarra.
A lalle kin gano sirrin Dahir Thyme shine ƙarshe.
Ɗanɗano.
Sai Dahir Kori.
Gamsarwa.
Sai Dahir Kori.
Sinadari.
Sai Dahir Kori.
Daɗin girki.
Sai Dahir Kori.
Ƙamshin girki.
Sai Dahir Kori.
Ka je ka daidai.
Sai Dahir Kori.
Da ango ya mance hularsa saboda daɗin Dahir Kori.
Gida gida.
Akwai Dahir Kori.
Wajen gida.
Akwai Dahir Thyme.
Restaurant.
Akwai Dahir Kori.
A kantuna.
Akwai Dahir Thyme.
Kasuwanni.
Akwai Dahir Kori.
'Yan tebur.
Akwai Dahir Thyme.
Supermarket.
Akwai Dahir Kori.
Kun 'yan sari.
Akwai Dahir Thyme.
Wurin diloli.
Akwai Dahir Kori.
A ƙauyuka.
Akwai Dahir Thyme.
A birane.
Akwai Dahir Kori.
Manya sun san Dahir Kori, yara sun san Dahir Kori, tsoffi sun san Dahir Kori, dattawa ma Dahir Kori. 'Yan mata Dahir Kori, matasa ma Dahir Kori. A tabbas Dahir Kori Spices ku ne zaɓin mu, ko an zaɓin mu. Madalla da Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo, wadataccen falo da ɗakuna na alfarma, wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku.
Dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro. A lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Assalamu alaikum. Alhaji, lafiya muna tsaka da mitin ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa yi.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi, ka gani ba. Ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, label ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne sai da su ake yi. Ka gani, duba gani.
Alhaji, sai fa da ne maka bayani cewa in dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, to fa babu shakka sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Sai da na gaya maka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya, ba dole mu samu matsala ba.
A to shikenan. Ai na ga Alhaji Manga ya fito. Mu je mu samu Alhaji Manga in ya so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Yawa.
Sai mu Mu je kawai.
same shi. Wace hanya
Ba matsala. Mu je kawai.
Wato Alhaji, kar ka taɓa samun damuwa. Zuwan ka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa da duk abin da za mu yi maka. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi. Don Allah ya in ka zo nan, ka samu biyan buƙata. Alhaji, muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi, ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi. Za a samu kyakkyawar riba, insha Allahu rabbi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
Eh?
Tabbas.
To Alhaji, ya kuma za mu da wancan masu bugun ƙata?
Karbar su. Ka da su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Mijinta ce, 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 mijinta ce,
Ci ba waina ba, mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba,